Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya sanar da matarsa na Aisha radiyallahu anha inda yake cewa baitun la tamra fihi jiya'un ahlu, ma'ana gidan da babu dabino a cikin wannan gida, to mutanen wannan gidan mayunwata ne. Ya hayyu ya qayyum. Wani zai ci kamar yaya? Eh to ai saboda muhimmanci da kaifiyar yadda da tasirin da dabino yake da shi a rayuwar ɗan adam, wallahi ya wuce duk inda kuke tsammani. To ta wani fanni ne za mu ɗauka? Duk fannin da ka ɗauki shi magana ce mai zaman kanta, wanda da za a samu ahalin zikiri a wannan wanda zai zo ya feɗe maka biri har mene, wallahi da kun sha mamaki. Duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu cewa ma da za ka yi amfani da dabino ajuwa na gona Annabi sallallahu alaihi wasallam baƙi ɗin nan, kullum da safe ka ci bakwai har tsawon kwanaki 7, aminci ne ko kariya ne ko waraka ne daga sihiri da wasu abun da ka sani da wanda baka sani ba. Yana da tasiri gaske, ƙwarai da gaske, musamman a wannan kwanaki da muke ciki na hidimar sallah babba ɗin nan, mutum yana yawan cin nama, to in sun samu ne ka yawaita ta'amuli da dabino, zai daidaita maka ainihin al'amuran jikinka da sauransu. Kuma wallahi yana da tasiri hatta ga magidanta ƙwarai da gaske wurin mu'amalar su, yana da tasirin gaske, sannan musamman ɗanyen shi kuma in a wannan fage. Sannan mata wanda yake za a ci cikinta ya yi nisa, tana gab da haihuwa, da za ta lazimci ta'ammuli da dabino, wallahi za ta samu taimakon Allah, za a haihu cikin sauƙi. Mu duba yadda ya tabbata mana sunna shi ma kansa, idan aka haifi yaro, da zaran an wanke shi aka kawo sa a hannun iyayensa ko mahaifinsa, farkon abin da ake za a tauna dabino ruwa ruwa ɗin, sai a lasa ma yaron shi dabino, shi ake so ya fara saboda yana ƙara menene kaifin ƙwaƙwalwa, kaifin basira, abinci, kuma koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine farko abin da ake so a lasa masa. Mu duba ma lokacin da muka kai azumin mu, farkon abin da ya tabbata mana sunna ake so ka fara buɗe baki da shi a lokacin da kai azumin ka shine dabino, sai idan ka rasa dabino sannan ruwa, sannan 'ya'yan itatuwa, sannan abin da zai biyo baya. So tasirin dabino yake da shi wallahi ya wuce duk inda kuke tsammani. Da yake ban zauna a nan dan in fito mana da haƙiƙanin tasirorin da shi dabino yake da shi ba. Na taɓa kai ziyara gidan ɗaya daga cikin mutane masu alfarma. Na je umara ne na dawo. To sai na kawo mai nima dabino gaskiya irin mai kyau, ajuwa mai kyau da wani abu daban ko wani alfarma. Ko da na zo sai ce, a'a Malam Abubakar, ya kai ka san ya daga cikin ra'ayi na cin dabino? Sai ce mun, ka gan shi na shine fa nake ci. Sai ya jawo domin abubuwa guda huɗu da ya ka raba mutane masu alfarma musamman malamai da su. Daga ciki akwai dabino, akwai nono, laban nono, akwai shayi, sai nama. Abubuwan nan guda huɗu da wuya, wallahi da wuya. Yau kuma ko da yunwa ɗin kake ji ka ci daga dabinon nan, sai ka ji alhamdulillah kana samun waraka da mafita, kuma ga ƙarin lafiya bayan fa'idoji da falaloli. Tare da fatar daga wannan isharar da na yi, masana da masu ilimi za su fito da abubuwan da ni ban faɗa ba, da yake ban zauna nan a babi da zan yi bayanin haƙiƙanin kaifiya kaza kaza ba, amma na yi ishara ga abubuwan da muka sani. Tare da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya amintar da mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da gama lafiya, ya karya maƙiyanmu. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alayka ya Rasulallah.